Wannan 'yan uwa jalabi ne na Suratul Waqi'a. Na sha gaya muku bana wasa da sha'anin Suratul Waqi'a. To amma shi wannan tana haɗe da Asma'ullahi Husna. Ka san iza waƙa tana da alaƙa da Asma'ullahi Husna mai ƙarfi, dan ayoyinta 99 ne, kuma sunayen Allah su ma 99 ne. Kamar yadda a cikin Asma'ullahi Husna kuma tana da alaƙa da Latifu ta babban adadinsa kenan zabta saya, in an buge a hisabi zaka ga ta ba da babban adadin Latifu. Wannan karatu ne wanda yake mai zurfi, amma dai iza waƙa tana da wannan alaƙar da waɗannan, tana da alaƙa da sunayen Allah baki ɗaya 99, saboda ayoyinta 99 ne, kuma a cikin su tana da alaƙa da adadin sunan Latifu in an buge shi zabta saya, ba bugun amhawi ɗin ba, adadinsa na tsakiya, adadinsa babba ɗin da ake kira zabta saya ko 116,471 haka dai nake zato. To tana da alaƙa da wannan. To kuma na gaya muku ni da aiki na izawaka ina son sa ƙwarai da gaske, dan na yi aikin ta na 1000, izawaka 1000 ɗin nan wanda na baku shi, izawaka 1000 da kuma fi samumin wa hamimin ya Allahu ya Wahabu, na baku shi. Na ga alherai ƙwarai da gaske da ne wannan aiki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan shi ma wani aikin ta ne haɗe yake da Asma'ullahi Husna. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan aiki jalabi ne na samun kuɗi, kuma aikin izawaka wallahi yana yi, yana tashi a wannan zamanin. Aikin izawaka yana tashi sosai da wurwuri, kuma zaka ga aikin izawaka yana tashi ba wani da ɗaukar lokaci ba. To yadda ake yin shi, bayan la'asar ake yi, bayan la'asar ake yi. To shikenan sai ka zauna sai ka karanta izawaka kafa 14. Amma duk ɗaya kafin ka kuma faɗa wata sai ka biya Asma'ullahi Husna ɗin. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahimu al-maliku al-quddus as-salamu zuwa ƙarshe ba. Duk ɗaya in ka yi sai ka biya sura Asma'ullahi Husna zuwa as-saburu, sannan ka kuma dawowa kai izawaka, sai ka kuma dawowa kai izawaka, sai ka karanta Asma'ullahi Husna kafa ɗaya. A haka har kai izawaka kafa 14. A haka haka kai kafa 14. To idan kai haka sai ka rufe da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kafa 10. To wannan aiki ana yin sa kwana 3. Ana yin sa kwana 3. Idan kai kwana 3 to shikenan sai ka zo ka sa a rubuta maka ita izawaka. Izawaka 14, amma kowacce sai an rubuta Asma'ullahi Husna. Duk ɗaya sai a rubuta Asma'ullahi Husna, sannan a kuma rubuta wata a yadda dai ka karanta, sai a rubuta maka ita 14 izawaka. Amma duk ɗaya sai an rubuta Asma'ullahi Husna. Kuma in aka yi haka an yi ɗaya, sai a kuma rubuta maka wata 14, ita ma duk ɗaya sai an rubuta Asma'ullahi Husna, sai a kuma rubuta maka wata 14, ita ma duk ɗaya sai an rubuta Asma'ullahi Husna. To sai ka zo ka sha kwana 3, ka wanke ɗaya ka shanye, ka kuma wanke ɗaya ka shanye, ka kuma wanke ɗaya ka shanye. Amma za ka saka zuma a ciki, yauwa, ko zuma ko madara, saboda alaƙar madara da kwakwa. Madarar nan ko ta gari ko ta ruwa duk za ta yi, ko madaran shanu wanda ba a sirka ta ba za a iya zubawa, ko kuma zuma, yauwa, duk sai a sha. Sanda za a sha za a dinga ɗan ɗigawa. To wannan jalabi ne mai ƙarfin gaske. Allah ya sa ya datar da mu da ijaba. Masu.